أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أهوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وآداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ترى وتر رمضان شيني وتا نترى أتكين watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1437, wanda ya daidai da wato 14 ga watan 6 shekara 2016, a wannan masallaci Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba, a wannan layi namu na Hausa Road, a kuma wannan unguwa tamu ta Tudun Wada, a cikin wannan gari namu na Kaduna, muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya sa Ƙur'ani ya zama sababin tsiranmu duniya da lahira. A jiya mun tsaya ainihin wato a aya ta 8, yau za mu tashi ainihin wato aya ta 9. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulmun. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ta'ala ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle wanda suke cin dukiyar marayi saboda zalunci ko suna azzalimai a lokacin da suke cin dukiyar, innama kawai fa ya'kuluna suna ci ne fi butunihim, a cikin cikinsu suna cin naran wuta. Allah ya ce wa sai ya salauna, kuma da sannu sai sun ƙoni da sa'ira, wutar ainihin wato sa'ir, ita ce wutar da ake kunna ta tana ainihin wato ruruwa. Muqatil bin Hayyan ya ce nazalat fi rajulin min Bani Gatfan. Wannan ayar ta sauka akan wani mutum daga cikin kabilar Banu Ghatafan, yuqalu lahu Marsad bin Zaid, ana ce masa Marsad bin Zaid. Wal yamal ibn akhihi wa huwa yatimun saghir. Ya jibinci wato ya zama waliyin dukiyar ɗan ɗan uwansa, alhali yaron yana ɗan ƙarami. Fa aka lahu, sai ya cinye kuɗin. Da ya cinye kuɗin yaron yana ɗan ƙarami, sai Allah ya saukar da wannan ayi ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Wanda suke cin dukiyar marayi saboda zalunci ko halin suna azzalimai suke cin dukiyar, to lalle a faɗa musu sun ci wuta balbal, lalle a faɗa masa sun ci ma kansu bala'i. Shi yasa ya tabbata a cikin Mafatihul Ghaib, wanda shine at-Tafsirul Kabir na Abu Abdullah Muhammad bin Umar bin al-Hasan bin al-Husayn at-Tamimi ar-Razi, al-mulaqab bi Fakhruddin ar-Razi, Khatib ar-Razi, wanda ya rasu hijira na da shekara 606. Malamin da Allah madaukakin sarki ya masa tawfiki, shine babban dan bokon garin, shine mai sarautar garin, kuma shine babban mai kuɗin garin, kuma shine babban malamin garin. Yace ilam, ka sani, annahu ta'ala akkada alwa'ida, Allah ya ƙarfafa kyacewa fi akali malil yatim zulman, wajen cin dukiyar maraya ta hanyar zalunci. Wa qad kasara alwa'idu, ya ce kyacewar kuma da Allah madaukakin sarki ya tayi ta yawaita. Idan an ce kyacewa shine mutum ya ce in kai kaza sai na ma kaza. Allah kuma ya faɗa a baya, Yace fi hadhihi al-ayat, a cikin wa'annan ayoyi, marratan ba'da ukra, kyacewa bayan kyacewa, haka Allah madaukakin sarki ya dinga yi ala man yaf'alu zalika, akan wanda ya aikata wannan. Farkon surar nan, in ba a manta ba, bayan da Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa basta minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Sai ya ce wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wa la ta'kuluha israfan wa la ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Cewar da Allah ya cin dukiyarsu zalunci ne mai girman gasken gaske, kyacewa Allah ya. Sannan kyacewa ta biyu Allah ya kuma cewa wal yakhshal ladina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wa liyaqulu qawlan sadida. Thumma dhakara ba'da hadhihi al-aya, sannan Allah ya kuma ambata bayan wannan ayan, wato mufradatan fi wa'idin, ya sake fadar wani kyacewar kuma na daban, man ya'kulu amwalahum, wanda zai ci dukiyar maraya. Me yasa Allah ya maimaita, ya ƙara maimaita, ya ƙara maimaita? Yace wa zalika kulluhu rahmatun min Allah ta'ala bil yatama. Wannan duka Allah yana maimaita wannan nan saboda tausaya ma wato su marayin da jin kai daga gurin Allah subhanahu wata'ala, li'annahu likamali da'afihim wa ajzihim, saboda maraya ya kai makura wajen rauni da gajiyawa. Da haka yake cewa istahaqqu min Allah mazidal inaya. Da haka maraya ya cancanta a gurin Allah ya samu kulawa wacce ta bambanta da ragowar ta mutane. Dan me ko maraya ba zai samu kulawa ta daban ba a cikin mutane, bayan wanda Allah subhanahu wata'ala ya fi son Allah sama da kowa, Allah ya fi son shi sama da kowa a duniya, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a maraya ya taso. Da haka Allah ya ce masa alam yajidka yatiman fa'awa, ba mu same ka marayi ba muka tattaro ka muka yi maka makoma. Inda ko mustawa ce ta kaskanci, ba yadda za a yi Allah ya taso da wanda ya fi kowa a cikin wanda ya fi so ya biyo da shi ta wannan hanya. Ya yi haka ne saboda duk wanda yake so ya takari wanda yake wannan matakin, to ya san fa rigimar da zai ɗaɗɗako tana da yawa fa. Don haka yake cewa wato saboda wal karama da kuma mutuntawa. Wa ma ashadda dalalata hadal wa'id, me ya kai mamakin tsananin wato nunin kyacewar, nunin wato wannan kyacewar, ala si'ati rahmatihi wa kasrati afwi wa fadli, akan faɗin rahamarsa da yawan afuwarsa da kuma falalarsa. Tare da rahmar Allah tana da faɗi, falalarsa na da faɗi, sannan Allah madaukakin sarki afuwarsa tana da yawa. Amma kaji yana irin wannan kyacewar, yana cewa wanda ya ci dukiyar maraya to lalle ya sani wuta yake ci makansu. Yace li annal aitama, saboda su marayu, lamma balagu fi da'f ila al-ghayati al-quswa, yayin da suka kai makura ta ƙarshe gurin rauni, balagat inayatullahi bihim ila ghayati al-quswa, sai kulawar Allah kuma ta kai ƙarshe a kansu. Lokacin da suka kai ƙasa suka fi kowa rauni, to sai Allah kuma ya fi damuwa da su sama da kowa kuma. Shi yasa duk a Qur'ani inda Allah ta'ala ya ce a raba kuɗi, sai kaga ya ce a ba marayu, a ba marayu, a ba marayu. Wannan kenan. Da haka sai ya ce dallat hadhihi al-ayatu, wannan ayar sai ce nuni ala anna malil yatim, akan dukiyar maraya, kad yu'kalu, akan ci dukiyar maraya ghairu zulmin, amma ba ta hanyar zalunci ba. Hanyar da muka faɗa a baya, wa man kana ganiyan falyastafi wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Wanda ya ci dukiyar ta hanyar da ya dace da shari'a, yana juya dukiyar a maimakon wato kamar shi ɗan kasuwa ne, yana ɗibar abin da yake wato ɗauka a ciki gwargwadon ladan da yake juyawa na dukiyar. To wannan ba ta hanyar ɓanna ba ne, don dama Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku ta hanyar ɓanna, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai fa idan ta hanyar kasuwanci ne da aka yarda. To ta hanyar da mutum zai ci dukiyar maraya ba ta hanyar zalunci ba, ya zamanto yana juya dukiyar maraya, yana ɗaukar wani abu yana ci yayin da ya zama talaka ne, amma gwargwadon wahalarsa akan dukiyar. Yanzu in ya zamanto wannan nan, to yanzu ya zamanto illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud na Abi Dawud da Sulaiman bin al-Ash'ath, Ibn Ishaq ibn Bashir ibn Shaddad ibn Amr al-Asdari as-Sijistani, wanda al-Imam Abu Dawud ya rasu hijira na shekara 275, ya kawo babu mukhalatatil yatim fi ta'ami, babun da ke magana ya mutum zai iya hada dukiyarsa da ta maraya ya cakuɗe ɗeniya da ita. Sa'id bin Jubair daga Abdullahi dan Abbas ya ce lamma anzalallahu azza wa jalla wala taqrabu malal yatim, yayin da Allah ya saukarwa da sahabbai wahayi cewa kada wanda ya kuskura ya kusa da dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai fa idan mutum zai kusanci dukiyar maraya ta hanyar da kyautata ta ne. Sannan Allah ya saukar da wannan ayar innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman in talaqa man kana indahu yatimun fa azala ta'amuhu min ta'amihi wa sharabuhu min sharabi. Sai ya zamanto duk wanda yake a gurin shi akwai maraya ya nisanta abincin shi da abincin maraya da abincin shi da abincin maraya. Dan haka sai ya zamanto idan akwai maraya a gidanka, idan za a yi maka abinci sai a yi maka naka daban, shi ma a yi masa nashi daban, dan kar a haɗa abincin shi da abincin mutum ya je ci makan shi bala'i. Kaga fa yadda sahabbai suke taka ɗanɗan, suke kafa kafa, abincin ma ba su yadda a haɗa ba a dafa dan kar mutum ya ci bala'i. Dan haka sai ya zamanto faja'ala yafdulu min ta'amihi fa yuhbasu lahu. To idan maraya aka dafa masa nashi abincin ya ci, to sai ya rage. Idan abincin da ya ci ya rage, ba kuma wanda za a yadda ya ɗauki abincin ya amfani da shi har sai abincin ya lalace, saboda kowa yana jin tsoron kar ya ce makan shi bala'i. Ana taka ɗanɗan. Allah ya ce innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim nara. Waye zai je ce cuta? Kaga ba wanda zai je cuta. Amma yanzu mutanen yanzu wani in ka ce mai abu wuta ne zai ce shi ai ko a tayan mota ne zai dan yi dani a tafi wutar da shi dan bai san wutar ba ne, shi yasa yake wannan magana. Sannan Allah ta'ala sai ya aifa zakaru zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ba annabi labari ga fa halin da suke ciki. Sai Allah ya saukar da waccan ayan ta suratul baqara, ya ce wa yasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslim walau sha Allahu la'anatakum. Inda Allah subhanahu wata'ala ya ga dama da sai Allah madaukakin sarki ya ainihin wato kuntata musu, dan shari'ar musulunci tana da sauƙi. Sai aka za ka kasa gida mutane gida biyu, wanda yake talaka ne ba shi da yadda zai yana dukiyar maraya a hannun shi yana juya ta, to ya ci gwargwadon yadda za a ɗauke shi aiki a biya shi akan wannan dukiyar, kamar yarjejeniya ta kasuwanci. Wanda yake kuma mawadaci ne, to ya haƙure ya bar dukiyar kar ya taɓa komai a cikinta. Kun ga wannan cikal kamala ne na shari'ar musulunci. Shi yasa ayar da ta tashi sai ta fara da innal lazina, lalle wa'annan da ta fara da inna harfu nasbin wa tawkidin wa ta'lilin wa mushabbahun bil fi'li tansabu al isma wa tarfa'u al khabara. Na ku wannan suke karawa inna a wajen li'irabi sai mata bayan kasancewa harfu nasbin wa tawkidin wa ta'lili. Domin da inda kaga Allah ya kawo harfu tawkidin akwai dalilin da yasa aka yi tawkidin, ba haka ba ne kawai. Dan haka harfu nasbin wa tawkidin wa ta'lilin wa mushabbahun bil fi'l tarfa'u al isma wa tansabu al khabara mabniun ala al fati. Dan haka alladhina ismu mawsulin ne mabniun ala al fati fi mahalli nasabin ismu inna. Su kuma asma'ul mawsula da alladhi da alladhina da makamantansu, duk lokacin da suka biyo baya to suna buƙatar sila. Shi yasa muka ce akwai bambanci tsakanin suna da harafi. Idan ka ce wannan harafi ne na kaza, to bai tsayawa mawqifin komai a wajen li'irabi. Amma idan ka ce wannan suna ne, to yana tsayawa a mawqifin wani abu na li'irabi. Shi yasa Ibnu Malik a babi a farko farko a cikin Alfiya ya bambanta duka ainihin wato guda biyu, wal ismu minhu mu'rabun wa mabni, sai ya ce li shabahin min al hurufi mudni, saboda shi suna yayi kama da harafi amma kamanceceniya ta buƙatuwa. Ba al harfu lugatan shine as-sarfu ba, gefe muna da huruful mabani, muna da huruful ma'ani. Ya malaman nahu suka yi ta'arifin harafi shine kullu lafzin la yad'aru ma'anahu kamilan illa ma ami ghairihi, shine al-harfu. To haka asma'ul mawsula shi kadai ba zai baka ma'ana ba saboda kamanceceniyan shi da harafi, kamanceceniya ta buƙatuwa, dole sai ka hada shi da wani abu.
Da haka in ka ce innal ladina, wa'annan da, to wa'annan me? Kaga allazi din ita kaɗai ba za ta ba da ma'ana ba, sai an samu jimla ta sila wacce ita ce za ta cika ma'anan allazi din. Da haka ya'kuluna fi'ilun ne mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nun li'annahu min al-af'al al-khamsa, wal wawu damirun barizun muttasilin ne bi fi'ilin mabnin ala sukuni fi mahalli raf'in fa'il. Da haka amwala sai zamanto maf'ulun bihi mansubun huwa mudafun, al-yatama sai zama mudafun ilayhi. Da haka yayin da ya zamanto ya akuluna amwalal yatama ita ce jimla fi'iliya silatul mawsul la mahalla laha min al-i'rab ta ainihin wato alladhina ɗin nan da ta gabata. Dan haka zulman ɗin nan suka ce ko dai ya zamanto maf'ulun li ajalihi, wanda dama mun san maf'ulun li ajalihi shine dalilin da yasa ka kai abu. Kaman ka ce darabtu taliba darban ta'diban lahu, na da ki dalibi duka saboda illadatar da shi. Dan haka ta'adiban shine maf'ulun li ajalihi din. Dan haka wasu malamai suka ce wannan zulman din maf'ulun ne li ajalihi, wanda suke cin dukiyar marayu zulman saboda zalunci. Wasu suka ce a'a, zulman ɗin nan masdarun ne fi mawdi'il hal. Dan haka kamar yadda muka faɗa a baya, akan samu masdar ya zo ya tsaya a mawdi'il hal. Mun san masdar kuma shine tushen kalma. Dan haka daga zalama yazlimu zulman ne. Dan haka tunda zulman ne shine masdar na zalama, to tunda shine masdar na zalama yazlimu, wanda yana ainihin wato babin fa'ala, wato yana babin daraba yadribu, mawzunuhu fa'ala yaf'ilu. Dan haka tunda zulman ne masdarun ne, suka ce dan haka takadirin ayan zai zama innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zalimina. Dan haka zalimi ne sai ya zamanto hal ne an halin da suka ci dukiyar suna ainihin wato azzalimai. Dan haka Allah ta'ala sai ya ce inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, kawai fa ainihin wato wuta suke ci ma ainihin wato kansu. Shi yasa inna ma yayin da inna ta zo harfu taukidin ne, amma idan ma ta zo akan ce kafatun wa makfufatun, takan hana inna yin aiki din. Da haka duk inda ta zo inna ta zo, idan ma ta shigo to yanzu ta hana inna ba za ta yi aikin komai ba. Da haka ya akuluna har yau yana nan a matsayinsa na fi'ilun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nun li'annahu min al-af'al al-khamsa, wal wawu damirun barizun ne muttasilin bi fi'ilin mabniun ala sukuni fi mahalli raf'in fa'il. Mun ce dama al-af'al al-khamsa shine kullu fi'lin mudari'un ittasala bihi alif isnaini aw wawul jama'a aw nunun nuswa. Shine Ibnu Malik ya faɗa a cikin Alfiya ya ce waja'al li nahwi yaf'alani nuna raf'an wa tad'ina wa tas'aluna wa hasfuha lil jazmi wan nasbi sima kalam takuni litarumi mazlama. Haka Ibnu Malik ya faɗa. Dan haka fi harfu jarrin ne butuni ismu majrurun bi fi wa huwa mudafun hum mudaf. Dan haka suka ce shibhu jumla ɗin nan fi mahalli nasbin hal na ya'kuluna naran shine maf'ulun bihi na ainihin wato ya'kuluna. Yayin da kace inna harfu nasbin wa tawkidin, mun samu ismu mausulin a matsayin suna na inna, muna buƙatar kabar inna. To jumlar da ta biyo ta ya'kuluna amwalal yatama zulman ba ita bace khabar. Dan haka jumla ta inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, dan haka jumla fi'iliya ita ce fi mahallin raf'in khabar inna ta farko da aka fara da ita. Ina ba ta an fahimta. Dan haka Allah ta'ala ya ce inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, kawai suna ci a cikin cikkunan su wuta suke ci makansu. Malamai suka ce wannan ayar abu na farko annahu yujra zalika ala zahari, akan ɗauki ayar akan zahirinta. Dole kaga yana cin dukiyar maraya to ka ɗauka kawai ya zauna wuta yake bankaɗa ne kawai. Al-imamu Siddi ya ce idan akala ar-rajulu malal yatimi zulman, idan mutum ya ci dukiyar maraya ta hanyar zalunci, yub'ath yawmal qiyamati, za a tayar da shi ranar alqiyama wa lahabu narin yakhruju min fihi, wato wuta ta gobara da ya tashi alkiyama a ga wuta na fita ta bakinsa, wa masami'ihi wa uzunaihi, a ga kuta na fita ta ainihin wato kunnansa da ainihin wato wajen jinsa, wa ainihi da kuma idanunsa. Ya arifu kullu man ra'ahu, a filin alkiyama da kaga mutum ya tashi bakinsa na ci da wuta, kunnansa haka, idansa haka, to ya arifu kullu man ra'ahu annahu akala malal yatim. Da ka gan shi a filin alkiyama zaka san wannan a duniya banda cin dukiyar marayu ba abin da ya dinga. Da haka wasu suka ce wannan ayat tana nan ala zahiriha, akan zahirinta. Duk wanda ya tasa dukiyar maraya ya dinga ci to wuta ya ci.
Inna ma ya'kuluna fi butunihim nara. Wasu malamai suka ce a wannan at-tawassu ne, abin da Allah madaukakin sarki yake nufi, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, wato in akala malal yatimi, idan mutum ya ci dukiyar marayi, jarin madara akalin nari, wato kamar yana cin wuta ne, min haythu innahu yufdi ilayhi, cewa dole nan gaba sai ya shiga wutan, wa yastalzimuhu, kuma wutar ta lizumce shi sai ya shiga. Shi yasa malaman balaga a nan gurin suka ce inna ma ya'kuluna fi butunihim naran ɗin nan da Allah madaukakin sarki ya magana wajen ambata ciki, da aka ce inna ma kawai fa ya'kuluna, suna ci ne, fi butunihim, a cikin cikansu. Dan haka suka ce ambatar ciki da aka yi a nan gurin litta'khid wal mubalaga ne, dan Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa maganan kuma ya kai makura gurin ƙarfafa zancen, saboda ai kowa ya san idan an ci abu ina yake tafiya? Ciki. Da aka cewa inna ma ya'kuluna fi butunihim, kawo butun ƙarfafa maganan Allah madaukakin sarki yake, kamar yadda Allah madaukakin sarki zai ce yaquluna bi afwahi ma laysa fi qulubihim. Yanzu fadar bi afwahihim taukidi ne lil mubalaga, saboda an san da me ake yin magana, da baki ake magana. Kamar yadda Allah madaukakin sarki zai ce wa ma min dabbatin fil ardi, sai ya ce wala ta'irin yatiru, sai ya ce me? Bi janahi, babu wani tsuntsu da yake tashi. Idan an ce tsara, ai kowa ya san tsuntsu da me yake tashi, da fiffike yake tashi, amma litta'kidi wal mubalaga Allah sai ya kawo bi janahi. Dan haka haka nan Allah madaukakin sarki litta'kidi wal mubalaga sai ya ambaci ainihin wato ya ce fi butunihim nara, wuta suke ci mu ainihin wato kawukan su. Allah madaukakin sarki ya tsare mu da cin irin wannan bala'i. Sannan malaman balaga suka ce a ciki har wai akwai almajazul mursal wajen ambata wuta da Allah yayi. Dan haka ita wuta a nan gurin ita ce majazul mursal min dhikril sabab wa min dhikril musabbab. An ambaci musabbab wa iradati sabab, ana nufin ainihin wato sababin. Sai Allah ya ce wasu yaslauna, wallahi da sannu za su ƙoni da ainihin wato sa'ira, wutar sa'ira. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu. Da haka alwawu wawul aqab, wannan sinin din kuma har fustiqbalin ne. Duk sanda aka amfani da shi yana nuna cewa abu zai faru nan gaba. Da haka yana daga cikin huruf, akwai anna daga ciki, akwai saufana daga ciki, akwai sinun ɗin nan. Idan suka shigo fi'ilin mudari suna mayar da shi cewa abu zai faru nan gaba. Shi yasa Allah ya ce wasayaslauna, da sannu za su ƙonu da ainihin wato sa'ira, wata sa'ira. Kamar yadda kafin munafikai da Yahudawa su yi magana Allah ya ce sai yaqulu sufaha'u minan nasi, da sannu ba su faɗa ba, nan gaba za su faɗa. Allah ya ce wawaye za su faɗa daga cikin mutane. Kamar yadda Allah ta'ala kiyama bata zo ba yake cewa sayalamuna gadan manil kazzabul ashir, da sannu za su sani gobe waye ainihin wato makarici da makamantansu. Da haka shi yasa Allah nan yi amfani da sinu harfu istiqbali. Yaslawna kuma fi'lun mudari'un ne marfu'un wa alamatu raf'ihi shi ma subutun nun li'annahu min al-af'al al-khamsa, wal wawu fi mahalli raf'in fa'il sa'irin shine maf'ulun bihi ainihin wato nashi. To dan haka malamai suka ce idan an ce ainihin wato sala a wannan ainihin wato ayar shine wasa yaslawna sa'ira, shine sai yazuquna al'azaba fi nari jahannam, da sannan sai sun dandana azaba a cikin wutar jahannama. Wa minhu, daga nan ne akan samu salal lahama idan shawahu ala nar, idan ya ainihin wato gasa shi akan wuta. Kaga nama idan ana gasa shi ai in nan ana ganin bai ji wuta ba, ba sai a juya shi ba. Idan nan ana ganin nan bai ji wuta ba, nan ba sai a juya shi ba. Ta ko wanda a wuta haka za a dinga yi musu. In aka kona mutum, aka kona mutum, aka gama kaman bai kona ba, sai a ƙara juyawa. Shine wasu yasa launa sa'ira, da sannan sai sun shiga ainihin wato sa'ira. Allah madaukakin sarki ya ambaci mutane da dama wanda za su shiga, za su ƙonu da wannan ainihin wato wutar. A can gaba da ya kawo maganan ainihin wato illa an takuna tijaratan an taradin minkum, da ya kawo maganan abin da ya shafi kasuwanci, sai Allah madaukakin sarki ya ce wala taqtulu anfusakum wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Dan haka Allah madaukakin sarki da ya faɗa cewa wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, kada wanda ya je kashe kanshi, Allah yana tausayin ku. Dan haka ya ce wa man yaf'al dhalika, wanda ya aikata haka ya je kashe kanshi udwanan, saboda zalunci, wa zulman, da wuce gona da iri, sai Allah ya ce fa sawfa nuslihi nara, Wa kana zalika ala Allah wasira, da sannu sai ya ƙoni da wutar jahannama. Kuma a gurin Allah in an tafi ya sa mutum wutar jahannama in yayi laifin mai sauƙi ne, yafi komai sauƙi a danna mutum wuta. Duk duniya idan Allah ya saka tauta ba wanda zai tambaya ya ce me yasa, saboda yana da alhujjatul baligha, yana da kuma alhikmatu tamma. Shi yasa akwai wanda ya ce innal ladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara, wanda suka kafirce mu ayoyinmu da sannu sai mun kona su da wuta. Idan kuma mutum ya shiga wutar, Allah ya ce kullama najidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha. Duk sanda fatar wannan ta ƙone sai a canza wa mutum wata fatar, li yazuqul azab, dan kawai mutum ya dandani bala'i. Kullama najidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha li yazuqul azab. Shi yasa ya ce inna Allaha kana azizan hakima. Allah madaukakin sarki ya kasance mabuwayi ne wanda ya galibu wala yughlabu alayhi, ya fi ƙarfin kowa, shi kuma ba wanda ya fi ƙarfin sa, ba ma wanda ya kai ƙarfin nasa ballantana ya fi ƙarfin sa. Adawa wa amma adun, Allah ya ce fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Haka suka ce wa ya kai matsananin ƙarfi? Allah ya ce awalam yaro anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Ba su san Allah da ya halicce su ya fi su tsananin ƙarfi ya. Duk wannan bala'in ƙarfin da suke ji da shi, mala'ika ƙwaya ɗaya aka turo, da ya zo ba rigima aka yi ta kitir kitir, a'a, kawai kallon su yi musu tsawa ya ce kai, shikenan aka gama faɗan, shikenan, saboda Allah ya fi ƙarfin kowa. Sannan Allah ya ce wa man yashaqiqir rasula, wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yabu wani tafarki wanda ba na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, sai mun jibinta masa muguwa hanyar da ya jibintar wa kansa, wa nuslihi jahannam, kuma sai mun kona shi da wutar jahannama, wa sa'at masira, kuma jahannama ta yi muni a ce ita ce makomar mutum. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Akwai wanda ya ce haka, alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa halu qaumahum daral bawa, sai ya ce jahannama yaslaunaha, da haka jahannama sai sun ƙone da ita, da haka wa bi'sal qara. Haka Allah ya ce man kana yuridu la'ajilata, duk wanda ya kasance yana nufin magaggauciya, duk abin da zai yi ba Allah a ciki, kawai duniya yake nema ita yake sa gaba. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u, sai mu gaggauto masa. Kuma baka isa ba dan kana neman duniya ka same ta yadda kake so, yadda Allah yake so ka same ta haka zaka same ta. Shi yasa ya ce man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu, amma ga wanda muka yi nufi, summa ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Sai ya ci ya gama cin ya, sannan in ya je lahira Allah ya ce mu kona shi da ainihin wato jahannama. Haka Allah madaukakin sarki ya ce summa lananzi anna min kulli shi'atin, sannan sai mun ciro daga kowace shi'a ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya, wanda suka fi kowa tsananin girman kai a wajen Allah. Sannan Allah ya ce summa lanahnu a'lamu bil ladina hum awla biha suliya, sannan mu muka fi sanin wanda yafi cancanta sai ya ƙone da wuta a cikin su. Sannan Allah ta'ala ya ce alam a'had ilaykum, ban yi alƙawari da ku ba ya bani adama Allah ta abudu shaitan, ya ku ƴaƴan annabi Adam, kada wanda ya kuskure ya bauta ma shaitan. Allah ya ce innahu lakum aduwwun mubin, lalle shaitan gare ku maƙiyi ne mabayyani. Allah ya ce wa laqad adalla minkum jibillan kaseera, shaitan ya zabtari jama'a mai yawa. Duk annabin da Allah ya turo a doron ƙasar nan, inda za a yi ƙuri'a to shaitan ne zai ci. Annabawan sai an kada su saboda shaitan ya fi jama'a. Walaqad adalla minkum jibillan kaseeran, Allah ya ce afalam takunu taqilun, yanzu ba za ku yi hankali ba. Dan haka ya ce hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islawha al-yawma, sai kun ƙone da ita a yau, bima kuntum takfurun, saboda abin da kuka yi na kafirci. Haka ya faɗa a cikin suratul Safat, ya ce illa man huwa salul jahim, sai wanda ya zamanto konannen jahannama ne. Haka ya faɗa ya ce haza wa inna litagina la sharra ma'a, ga duk wanda suka yi wa Allah ɗagawa suna da makoma mai sharri. Jahannama yaslaunaha fa bi'sal mihad, jahannama sai sun ƙone da ita, tir da gurin zaman mutum a wajen jahannama, Allah ya kiyaye. Haka Allah ya ce hada fawjun ma'akum, hada fawjun muqtahimun ma'akum la marhaban bihim innahum salun nar, lalle sai sun ƙone da wuta. Haka Allah ya ce wa amma in kana minal mukaddibin ad-dallin Fa nuzulun min hamim wa tasliyatu jahim. Dan mutumin da ya kasance ya ƙaryata dokar Allah a duniya, ya kasance daga cikin masu batattu, Allah ya ce fa nuzulun min hamim, masaukar da zai sauka a jahannama guri ne mai tsananin zafi. Sannan wa tasliyatu jahim, sai ya ƙoni da wutar jahim. Shi yasa idan ya dara mutanen duniya gida biyu, wayanda aka ba su littafi a hannun dama, Allah ka samu na ciki. Akwai wanda za a ba su littafi a hannun hagu, Allah ka sa ba ma ciki. Wayanda aka ba su na hannun hagu, haka mutum zai ce ya laita hakana tilqadiya ma agana anni maliya halaka anni sultaniya. Yana cikin wannan da na sanin Allah zai ce khuduhu fagullu summa aljahima salluhu, sannan ku danna shi cikin wutar jahimu dan ya kona ainihin wato da ita. Sannan Allah ta'ala ya ce sa'uslihi saqar, wallahi sai na kona shi da wutar saqar. Sai ya ce wa ma adraka ma saqar, me ya sanar da kai abin da ake cewa saqar? Allah ya ce la tubqi wala tazar, wata fata ce da bata barin wuta ce da bata barin fatar mutum idan mutum ya shiga ciki. Allah ya kiyaye. Akwai wanda ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idin lamahjubun thumma innahum lasalul jahim. Sannan bayan an sha makance su ba za su ga Allah ba, sannan sai sun ƙoni da wutar jahimu inda Allah madaukakin sarki. Sannan haka ya ce wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi fa sawfa yad'u thubura. Duk wanda aka ɗauki littafin shi aka bashi ta baya kuma da hannun hagu, haka zai dinga kiran ihu wayyo halaka. Allah ya ce wa yasla sa'ira, kuma sai ya ƙone da wutar sa'iru. Dan haka Allah ya ce fadhakkir, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka tashi kai wa'azi, inna fa'atiz dhikra, lalle tunatarwa tana da amfani. Idan ka tashi kana wa'azi da karantarwa, Allah ya ce sayadhakkaru man yakhsha, duk mai jin tsoron Allah zai tuna. Amma wa yatajannabu hal ashqa, matsiyacin lahira da ka fara hulala asbika kana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka ga da a'udhu billahi minash shaitanir rajim da ɗaukar takalmi ka sai ka rasa sanin ma waye shaitan din. Ba ka ake ba. Allah ya ce famalahum an tadhkirati mu'ridina ka'annahum humurun. Me yasa mutane suke gudu daga inda ake wa'azi? Mutane na gudun inda ake wa'azi ka'annahum humurun mustanfira, kaman jaki zaki ya majakokin daji ihu. Farrat min qaswara, sun watse saboda qaswara shine zaki, haka mutane ke gudu. Allah yake to waye tajannabu hal ashqa, matsiyaci na lahira, duk matsiyaci ɗaya daga cikin dalilin da zai sa ya shiga wuta to nisantar inda ake karatu da karantarwa. Dan manzon Allah ne ya faɗa cewa wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama hanyar neman ainihin wato ilimi, Allah madaukakin sarki zai hore masa hanyar da zai tafi aljanna. Wanda bai kama hanyar neman ilimi ba, to hanyar da zai tafi aljanna za ta yi masa ainihin wato wahala. Dan haka Allah ya ce wa sayyidannabu hal ashqa allazi yasla an-nar al-kubra, wanda zai ƙone da wuta ainihin wato mafi girma inda Allah madaukakin sarki. Sannan a ciki sun la ya mutu fiha wala ya haya. Haka Allah ya ce hal ataka hadisul gashiya, ko labarin mai lullaba mutane da tsoro ya zo maka? Sai ya ce wujuhun yawma idin khashi'a amilatin nasiba tasla naran hamiya, sai ta ƙonu da wuta mai tsananin zafi inda Allah. Na haka Allah ya kuma faɗa ya ce fa anzartukum naran talazza, ina muku gargaɗi wuta mai tsananin ƙuna. Sai ya ce la yaslaha, ba wanda zai ƙone da wuta sai matsiyacin lahira. Allah ka raba mana tsiyar lahira. Ba wanda zai ƙone da ita, allazi kazzaba wa tawalla, wanda ya ƙaryata dokar Allah kuma ya juya ainihin wato baya. Amma wai sai jannabu hal atqa, dukkan ainihin wato mai taqwa sai ya nisanci wuta. Wannan ayar Allah madaukakin sarki ya ce allazi yu'ti malahu yatazakka, wanda sayyidina Abubakar kenan, wanda ya ɗauki kuɗin sa ya bayar dan kawai ya samu tsarki a gurin Allah. Wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, ba wani mutum da yake da ni'imar da zai iya saka masa a duniya illa ibtigha a wajhi rabbil a'la, sai dan neman yarda Allah kawai. Hadisi ya tabbata daga Abu Sa'id al-Khudri cewa yayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama khataba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama nasa, annabi ya hau munbari ya ma mutane khutba wa qala ya ce inna Allaha khayyara abdan bayna ad-dunya wa bayna ma indahu. Allah ya ba wani bawa zabi tsakanin abin da ke cikin wannan duniyar na tarkace da kuma abin da ke gurin Allah. Fakhtara zalika al-abdu ma inda Allah.
Wannan bawan sai ya zaɓa abin da ke gurin Allah. An ba shi dama idan yana so ya dawwama a duniya, kuma duk abin da mulki yake buƙata a hore mai da kuma komawarsa a gurin Allah. Amma wannan bawan fakhtara zalikal abdu ma inda Allah, wannan bawan sai ya zaɓi abin da ke gurin Allah subhanahu wata'ala. Lokacin da annabi ya faɗi wannan, fabaka Abubakar an yi khubira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an abdul khuyira. Sai na Abubakar ya ta kuka saboda wani bawa da aka bashi zaɓi. Sahabbai suka ce fa ajibna li buka'i, sai muka dinga mamaki me sai na Abubakar yake wa kuka. Annabi ya faɗi cewa Allah ya ba wani bawa zaɓi, abin da ke duniya da abin da ke gurin Allah, sai bawan ya zaɓi abin da ke gurin Allah. Sai ya ce fakana wanda ya kasance Abdul Mukhayyar huwa Rasulullah, bawan da aka ba zaɓi shine ainihin wato manzon Allah. Abu Sa'id al-Khudri ya ce wa kana Abubakar a'lamana, Abubakar ya fi kowa karatu a cikin mu. Sannan manzon Allah ya miƙe cikin sahabbai ya ce inna min amannin nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abubakar. Yace mafi baiwar mutane a gare ni a duniya kakaf wajen dukiyarsa da kuma abokantaka da ni shine sai na Abubakar. Yace walau kuntu muttakhidan khalilan ghayra rabbi latakhastu Abubakar, walakin ukhuwatul islam wa mawaddatuhu. Sai dai dan uwana ne a musulunci kuma ina son shi. Da haka ya ce la yabqa yanna babun fil masjid illa sudda illa babu Abubakar. Yace kowace ƙofa da ta shigo ta masallaci, tunda da masallaci a Madina da kaga wannan sahabin kofarsa ta yi linkin da masallaci, da ya fito daga gida sai masallaci. Annabi daga ranar ya ce kowa ya rufe kofarsa, amma ta Abubakar kaɗai za a ƙyale. A wata maganar manzon Allah ya faɗi cewa kowane mutum da ya mana alheri a duniya sai da muka saka masa illa Ababakarin tarakna mukafa'atahu lillahi. Sai da na Abubakar shi muka bar shi sakamakon, sai dai idan an ji gurin Allah, Allah madaukakin sarki ya saka masa. Da haka shi hatta aljanna, Ibn al-Qayyim da ya faɗi cewa abwabuha haqqun thamaniyatun atat fi an-nas wa hiya li sahibil ihsani, babul jihadi wa dhaka a'laha, wa babus sawmi yud al-bab bir rayani, wa li kulli sa'in salihin babun, wa babus sa'i minhu dakhilun bi amani, wa la sawfa yud al-mar'u min abwabiha haqqan idha wafahu lil imani. Sai ya ce minhum Abubakar huwa as-siddiq, minhum Abubakar as-siddiq huwa, wato minhum Abubakar huwa as-siddiq dhaka khalifatul mab'uth bil furqan. Aljanna kofofi guda takwas take da shi. Dan haka wacce ta fi kowace girma akwai babul jihadi, wacce take bi mata ita ce babu saumi, sannan sai ragowar kofofin. Annabi ya ce da sannan za a samu mutumin da kowace ta ƙofa sai an kira shi, wanda kuma za a fara kira ta kowace ƙofofin aljanna guda takwas shine sayyidina Abubakar. Dan haka Allah ta'ala ya faɗi cewa wasi jannabu hal ashqa, wato wannan ainihin wato shine. Dan haka Allah madaukakin sarki wannan magana. Dan haka Allah ya ce wa sayjannabu hal atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'ala wa la sawfa yarda. Kuma Allah ta'ala ya ce da sannu ya ma samu yarda Allah din. Haka Allah ya ce tabbat yada abi lahabin ma agana anhu maluhu wa ma kasab. Allah ya ce sayasla naran zata lahab, wallahi sai ya ƙonu da wuta ma abuciyar ainihin wato ruwa. To wannan shine. Dan haka Allah ya ce wasu yaslauna, sannu za su ƙonu da ainihin wato sa'ir. Dan haka malamai sun ce idan an ce sa'ir ita ce annaru almushta'ilatu almutaajjijatu, mutar da ake kunna ta ake rura ta, ita ce ainihin wato sa'ir. Dan haka sukan ce sa'ir ɗin nan ismun jamid ne lillahabin na, suna ne wanda yake ainihin wato dandanarre na ainihin wato ruruwar wuta da kuma gobarata. Dan haka akan ce sa'ara yas'aru yana babin ainihin wato fataha yaftahu, wanda mawzunuhu fa'ala yaf'alu. Akan ce sa'aran nar shine idza ash'alaha, idan ya kunna ta. Shi yasa idan duniya ta kare, cikin abin da Allah ya faɗa na alkiyama ya ce wa izal jahimu su'irat, idan wutar jahimu aka kunna ta aka rura ta, sai an kunna ta tukunna. Muna roƙon Allah, Allah, Allah kada ya sa ranar alkiyama ko motsin wuta kar mu ji. Akwai wannan Allah ya ce innal ladhina sabaqat lahum minna lahusna ulaika anhamu ba'd la yasma'una hasisa.
To mu muna roƙon Allah ko motsinta ma kada Allah ya samu ji. Eh, ko motsinta kada Allah ya samu ji. Malam, wuta ta duniya ma ya aka kare da ita, ballantana ta lahira. Allah ya raba mu da wuta. Da haka akan ce sa'ara da harba bainal qabilai qabilataini, shine asaraha, ash'alaha, hayyajaha, idan ya zaburar da ita, ya motsar da ita, ya kunna ta. Sannan aka ce sa'ara sa'ara alan nasi sharran ramahum bihi, ya ainihin wato kunna wa mutane sharri idan ya jefe su da shi. Sannan akan ce sa'ara aduwahu bin nabali, wato ya ainihin wato kona makiyansa da ainihin wato a kibiya ta harbi, shine aharaqahum wa auja'ahum, idan ya kona su ya je musu ciwo. Sannan akan ce sa'aral jamal, shine idan asra'a, idan ya sauri. Allah madaukakin sarki ya faɗi kalman ainihin wato sa'ir a gurare da dama. Ya faɗi cewa ainihin wato da ya zo maganan cewa ainihin wato ulaika alladhina la'anahumullahu wa man yal'anillahu falan tajid lahu nasina am lahum nasibun min al-mulki fa idan la yu'tuna an-nasa naqira am yahsuruna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad atina ala Ibrahima al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Sai yake fa minhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafa bi jahannama sa'ira. To ya isa jahannama ta zama to nan ne gurin da za a dinga rura wuta, mutum yana ƙonuwa da ita. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Annan Allah ya ce wa man yahdillahu, duk wanda Allah ya nuna masa hanyar shari'a ya kama ta ya riƙe gangan gam, to fa huwa al-muhtadi, shine shiriye. Wa man yudlil, wanda Allah ya nuna masa hanyar bata ya kama ta ya riƙe ya ce ita zai bi, to balan tajid lahu awliya min dunihi, ba kuma wanda ya sai shiryar da shi. Wa nahshuruhum, Allah ce za mu tayar da su yawmal qiyamati ala wujuhi, ranar alkiyama akan fuskokin su umuyan wa bukuman wa summan. Mutum za a tayar da shi makahu, gashi ainihin wato akan fuskarsa, gashi makahu, gashi ainihin wato kurma, gashi kuma ainihin wato bebe. Allah ya ce ma'awahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Sannan ya ce kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila azabi sa'ir. Allah ya riga ya rubuta, ya wajabta cewa duk wanda ya jibinci shedan, to shedan su ya batar da shi. Dan in ya batar da shi kuma me zai maka? Waya hadihi, zai shiryar da kai ne zuwa ga ainihin wato azaba ta sa'ira. Haka Allah ta'ala ya ce bal kazzabu bis sa'a, a'a bari kai suna da ƙaryatawa da tashin alkiyama ne. Allah ya ce wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati, mu kuma duk wanda ya ƙaryata tashin alkiyama mun masa tattalin sa'ira, inji Allah. Haka ya ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu, in an ce wa mutane ku zo ku ba abin da Allah ya saukar, qalu bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, sai a ina ai mu muna kan abin da iyaye suka saba da shi. Ɗazun nan nake kallon wani shiri a wata program da wata tasha suka ɗauko tarihin ƙasar Gini. Wani yana faɗa cewa irin masallacin in inna wajadna aba'ana, ya ce shi huɗubar da ake karantawa a masallacin tun da ya taso yana yaro ita ya samu ana yi. Kuma shi limamin ya mutu, ɗansa ya zo ya gaje shi, ya ce har yanzu huɗuban ita ake karanta. Ya ce to bai sani ba ko Allah zai kawo a canza nan gaba ko yara a ci gaba da shi dai bai sani ba. Huɗuba ce ƙwaya ɗaya ba, sama da shekara da shekaru kullum ake karanta. Shi yasa akwai masallatan da mamun ma sun haddace huɗuban, saboda tun kana yaro babanka na kama ka a hannu ake tafiya. Da an zo gabar da za a tada sallah sai ka miƙe, ka san kawai an zo ƙarshen huɗu ba. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Dan haka Allah ya ce awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir, ko da ko shaytan yana kiran mutane zuwa ga azaba ta sa'ir. Sannan Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah da ya ce duk wanda ya mutu sai ya tayar da shi, ya masa sakamako akan abin da ya gaskiya ne. Yace fala taghurrannakum alhayatud dunya, kar ku bari wannan rayuwar ta duniya ta ruɗe ku ta raba ku da Allah. Duk wani wanda ya taba jinyar babansa ko wansa ko kaninsa ko wani nasa in ya mutu, ya lura da kyau ya gani ran da duk ya mutu zai ga hannunsa a buɗe yake komawa zuwa ga Allah. Me yake nuna ma wanda ke tsaye a kan shi? Yana nuna wa mutane cewa yadda na shigo duniya ku kalla ku gani na fita zan batta ba komai a ciki. Da haka kakku bari kuma abin da ke cikin duniya nan ya raba ku da Allah, kuma ba za ku fita a cikinta da wani abu ba. Da haka Allah ya ce fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharu.
Kar ku bari mai rudu shine shaytan ya rude ku, ya raba ku, ya sa ku saki addinin Allah. Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakiduhu aduwa. Shaytan makiyinku ne kuma ku riƙe shi a matsayin maki. Inna ma yad'u hizbahu. Shaytan yana kiran jama'ar sa ne liyakunu min ashabis sa'ir, dan su kasance daga cikin ƴan wuta. Allah ka tsare mu. Allah ya ce inna Allaha la'ana al-kafirina. Allah ya tsine wa arna, sannan wa a'adda lahum sa'ira, kuma ya musu tattalin ainihin wato sa'ir. Haka Allah ya ce wa li Sulaiman ar-riha guduha shahrun wa rawahuha shahrun. Annabi Sulaiman mun hore masa iska, tafiyarta da safe tafiyar wata ɗaya, da yamma tafiyar wata ɗaya. Wa asalna lahu aynal qitri wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi bi idni rabbi wa man yazid. Allah wanda ya ce wanda duk ya karkace minhum daga su aljanun an amrina, daga umarnin da muka yi masa cewa ya Annabi Sulaiman biyayya, nuziqhu min azabi sa'ir, sai mun dandana masa azaba ta sa'ir. Haka Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan. Haka muka yi maka a wahayin qur'ani da harshen larabci. Me yasa Allah ya ce litunzira Ummul qura? Dan kai wa'azi ga uwar kowane gari a duniya, ita ce Makka da Madina. Dan haka Makka da Madina su ne cikakkun gari. Duk wani gari da ba Makka ba, ba Madina ba, to gefe gefe ne. Wataƙila ka ce har America in ce hannan, har Ingila in ce hannan. Duk wani gari a duniya ni in ba Makka da Madina ba, ba wani birni a gurina, duk ƙauye ne wallahi. Da Makka da Madina nan ne cikakken birni. Dan haka Allah ya ce litunzira Ummul qura wa man haulaha. Dan haka America haulaha ne, Ingila haulaha ne, wa man haulaha ne, Najeriya wa man haulaha ne, duk suna gefen Makka ne, inji Allah madaukakin sarki. Watun da yawmal jam'i, sannan kawa mutane gargaɗi ranar da za a haɗu gaban Allah, la raiba fihi, ba kokonto. Allah ya ce fariqun fil jannati, akwai jama'ar da za su tafi aljanna, Allah ka sa muna ciki. Wa fariqun fis sa'ir, akwai jama'ar da za su tafi wuta. Shi yasa hanyoyi guda biyu ne a lahira, ko dai ka ga mutum a hanya za shi aljanna ko hanya za shi wuta. Ba wanda za ka gan shi a lahira yana yawo wai shi dan iskar lahira ne, bai san inda za shi ba. Ina ƙarya ne wallahi. In dai ka ga mutum to akwai inda za shi wallahi. A nan duniya ne za ka ga mutum ka ce wallahi na dai fito ne ban san yadda za a yi ba, wataƙila ko nan zan yi ko nan zai bai sa a ina. A lahira dole in kana tashi ka san ina ya kamata kai. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ya yake cewa man lam yu'min billahi wa rasulihi, wanda bai yi imani da Allah da annabinsa, fa inna a'tadana lil kafirin sa'ira, lalle mun yi tattalin wutar sa'ir ga kafirai. Haka ya ce wa laqad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha waja'alnaha rujuman lish-shayatin wa a'tadna lahum adhab as-sa'ir. Mun yi masa tattalin azaba ta sa'ir inda Allah madaukakin sarki. Haka za su ce wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Dan haka Allah zai ce fa'atarafu bi dhanbihim fasuhuqan li ashabis sa'ir. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Allah ya ce inna a'tadna lil kafirin salasila wa aghlalan wa sa'ira. Haka ya ce wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fa sawfa yad'u wa yasla sa'ira. Haka zai kore da wutar ainihin wato sa'ir. Wannan ayar malamai suka ce akwai abubuwa a cikin ta na fa'idoji. Abu na farko shine wujubu ri'ayati amwalil yatama, wajibcin kiyayewa da taka tsantsan akan dukiyar maraya. Shi yasa Allah ya fara ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman. Sannan abu na biyu suka ce annahu law akala malal yatim, da mutum zai ci dukiyar maraya bi haƙƙin, ta hanyar juya dukiyar dan ya ciyar da ita gaba, yana ɗauka ya ci wani abu gwargwadon abin da yake yi na wahala akan wannan dukiyar, to fala isma alaihi, wannan babu laifi akan shi, kamar ya kasance ainihin wato fakiri ne. Sana abu na uku, anna akala malal yatimi bi ghairi haqqin, cin dukiyar maraya ba ta irin wannan hanyar ba, to min kaba'iruz zunub, yana daga cikin gima-giman laifuffukan da ke shigar da mutum wuta. Li'annahu tawa'ada alaihi, saboda Allah yayi kyacewa akan shi, ya ce inna ma ya'kuluna fi butunihim nara. Hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, ku nisanci gima-giman laifuffuka guda bakwai masu hallakarwa. Qalu, sahabbai suka ce ya rasulullahi wa ma hunna, wani laifuffuka ne? Annabi ya ce musu ashirku billahi, shirka da Allah ɗaya kenan ko, wasihiru, annabi ya ce ku nisanci sihiri, Bi kenan. Wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq, da kashe ran da Allah ya haramta ta ce kar a kashe ta sai da kai haƙƙin kashe ta. Sannan wa aklur riba, da cin riba shine na huɗu. Sannan wa akli malil yatim, da cin dukiyar maraya. Wannan yana daga cikin as-sab'a al-mubiqat, gimagiman laifuffuka da suke jawo mutum hallaka da bala'i tun daga duniya kafin lahira. Sannan abu na huɗu akwai isbatul jaza, tabbatar da sakamako idan dan adam ya koma gaban Allah. Shi yasa Allah ya ce inna ma ya'kuluna fi butunihim nara. Sannan abu na biyar da ke cikin wannan ayar shine annal jazaa'a min jinsil amal. Shi sakamako yana zuwa ne irin jinsin aikin da kai. Ba a nan duniya ka ci dukiyar ka ji daɗi ba, to za ka je lahira kuma za ka ci bala'i, za ka sha wuya. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki wanda ya ƙabalci dukiyar maraya ta hanyar cinye ta ya ji daɗi, to ya jira shi kuma irin bala'in da zai je ci, dan dole ne. Sannan abu na shida akwai alwa'idu shadid, kyacewa mai tsanani alaman akala malal yatim, akan wanda ya ci dukiyar maraya, cewa da sannu sai ya ƙone da wutar sa'in, wanda wannan nabiyin ya fi wancan. Bayan cewa yana ci ma cikin shi wuta ne, to bayan wannan kuma to sai ya ƙone da wutar sa'in. Sannan bayan wannan shine ainihin wato abu na gaba, sai yayin da Allah ta'ala kuma ya kawo cewa wanda da ya ci dukiyar maraya ta hanyar kaza ga irin bala'in da zai ainihin wato samu, to sai kuma Allah madaukakin sarki sai kuma ya kawo wato sakamakon wanda ya mutunta maraya. Ba ya ce innal abrar yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura ba? Lalle al abrar manyan Allah za su kunkwada daga kofuna wanda min innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, sai ya ce ainan wani idan ruwa ne yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Sai ya ce yufuna bin nadhr, bayan suna cika alwashi, wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustaqira, suna jin tsoron wani wuni wanda wunin saboda sharrin su yana da tartsatsi. Sannan wa yut'imuna ta'ama, suna ciyar da abinci ala hubbihi, suna san abincin suke ɗauka su bayar dan su ciyar da shi. Akan wa suke bayar da shi? Allah ya ce miskinan, suna bayar da shi gawa ga miskini, wa yatiman, da kuma wanda yake ainihin wato maraya ne, wa asiran, da kuma mutumin da aka tsare shi a halin kasancewarsa asir, suna taimakon shi. Allah ya ce idan sun ɗauka sun ba su, suna cewa inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an, mun ɗauka mun ba ku dan Allah ne, ba ma nufin wani sakamako ko godiya a gurinku. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtariya. Dan haka fa waqahumullahu sharra zalikal yawm, Allah sai ya tsare su daga sharrin wannan wunin, walaqahum nadratan wa surura. Dan haka za su haɗu da Allah madaukakin sarki suna farin ciki, sannan suna ainihin wato hasken fuska. Haka ya ce falaqata hamal aqaba, me yasa ba za ku kusanci al aqaba ba? Sai ya ce wa ma adraka mal aqaba, me sanar da kai abin da ake ce masa al aqaba? Sai ya ce fakku raqaba, shine yan tabayi ko aw it'amin fi yawmin zi masgaba, ko ciyar da abinci a wani wuni wanda ake yunwa. Yanzu ana yunwa ko ba yi? Ana yi. Yasa muka ce masu zuwa umara dan Allah su dan daga kafa a ciyar da mutanen shekara mai zuwa, idan matsalar ta warwaru sai a tafi. Ko kuwa aw it'amun fi yawmin zi masgaba, gawa Allah ya ce yatiman za maqaraba, maci maraya wanda ke kusa da kai, au miskinan zami za mataraba, ko mutum miskinin da yake in ya ci na yanzu to ba tabbas na gobe da jibi zai zo. Kawai an zira masarauta Allah ido, wanda kuma su ne mafi yawancin mutane yanzu haka ake rayuwa. Idan an ci yanzu to sai dai kuma a jira sai yadda ainihin wato hali. To wannan kenan. Dan haka akwai hadisai da suka zo da dama wanda annabi yayi a aikace don ya nuna cewa irin yadda ake mu'amala da ɗaukar nauyin maraya da ainihin wato kulawa da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka Alfazazi ya ce nabiyun bi ghairi alwahyi la yatasarrafu safuhun anil jani wa qad yatawaqqafu. Wato shi annabi ne in ba da wahayi ba baya yin tasarrufi, sannan yana yin afuwa ga mutumin da ya masa laifi, wa qad yatawaqqafu, yakan tsaya bai ɗaukar mataki. Yalinu bi iznillahi hinan wa ya'tifu, wani lokaci ya tausasa da izinin Allah, sannan in kaga ya tsananta to da izinin Allah ne. Inda ya kamata a tsananta ne in kaga ya tsananta. Da haka bashirun nadirun mu'sirun muta'attifun, Annabi bashirun ne, mai bushara ne ga duk wanda ya bi Allah. Sannan nadhirun, mai gargaɗi ne, mu'sirun ne, wanda yake fifita kanshi akan buƙata ta duniya ko da ko yana da ita ne. Sannan muta'attifun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai tausayi ne. Lahu dimatul atla, annabi yana da kwararu, yana da girgije mai kwarara amma na kyauta. Wal atnur rahab, da kuma magurfana mai faɗi. Idan Balarabe ya ce magurfana mai faɗi, to alama ne cewa raƙumi na zuwa su sauka a guraren ka da yawa, kana taimakon mutane, kana ciyar da baki. A wata maganan ya ce fa asni alaihi bis sakha'i wa bil haya wa bis sabri yawm al ba's in kunta musniya. Yace kayi yabo akan annabi, annabi yana da kyauta sannan da kunya ga kuma haƙuri ranar da za a haɗu da makiya, in dai ka kasance kana yaban manzon Allah. Yace bi haƙƙin, kuma in da ka yi da gaskiya, wa qul fihi wala taksha munhiya, ka faɗa akan annabi, kar ka ji tsoron wanda zai karkace. Yace bazulun, annabi mai yawan kyauta ne. Fala jadbun, babu ainihin wato fari, idza bakhila haya, idan girgije ya riƙe ruwan saman shi ya kisa kowa, to annabi yakan yi kyautar da ta ta girgije, sallallahu alaihi wasallama. Malazun, sannan annabi malaba ne. Fala khawfun idza sammama al-adu, idan takobi ya daguce a wajen yaki, in ka raɓe bayan annabi ka samu kariya, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yayi maganar da tun da yayi ta har yanzu a duniya ba wanda ya ƙara yin ta. Yace duk wanda ya mutu ya bar ma kuɗi, to kuɗin na magadan shi ne. Wanda ya mutu ana bin shi bashi, ba wanda zai biya bashin, yana da ƙananan yara, ba wanda zai riƙe. Annabi ya ce a kawo ƙananan yaran, za mu riƙe bashin, a zo kuma za mu biya. Bayan shi ba wanda ya ƙara yin wannan maganar, sallallahu alaihi wasallam. Da haka Alfazari ya kuma cewa bihi faktali, da annabi kaɗai za ka yi koyi, fa huwal nabiyul mutahhar, shine annabi wanda aka tsarkake. Takalla anid dunya lima huwa akbaru, annabi ya juye baya, ya ba duniya baya, saboda akwai abin da yafi duniyar girma, ita ce lahira. Takalla anid dunya lima huwa akbaru wa aqbala yabghi al-haqqa wal kullu mudbiru. Annabi ya fuskanta yana neman gaskiya a lokacin da duk duniya ta ƙi gaskiyar. Sannan ya ce sabitu mana'il qalbi wal kullu mudbiru. Dan haka yake cewa karimu mana'il kaffi war rawdu as'asu. Annabi yana da karamcin tafin hannu gurin kyauta a lokacin da dausayi ya kafi ya bushe, sai kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ainihin wato kyauta a wannan lokacin. Wata magadin Alfadazi ya ce laqad qasama Allahu siyadata fil azal. Allah ya riga ya ɗauki shugabanci ya raba ya ba annabi tun fil azal. Li Ahmad wal ihsana fil qawli wal amal. Ya tabbata ga annabin zabi kyautatawa wajen magana da aiki. Yace falillahi ma asda walillahi ma bazal. Abin mamaki ya tabbata ga abin da Allah madaukakin sarki ya kwarara wa annabi na kyauta da abin da ya kwarara masa na ainihin wato shugabanci. Sai ya ce simalul yatama, annabi agaji ne nawa na marayu da miskine, bai gushe ba shi annabi inuwa ne gare su, sannan da ainihin wato ni'ima ne, ƙasa ce mai tsatsi. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama wato agaji ne shi ga duk wanda ya zo neman agajinsa. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.